Kana son ka fara yin faceless content amma baka san ta ina za ka fara ba? To, kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. A wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka sauke Chana AI a wayarka da yadda za ka fara amfani da shi. Kuma zan nuna maka yadda za ka yi faceless content ba tare da ka fito a bidiyo ba. Kada ka tashi daga wannan bidiyo. Yanzu mu shiga wayar kai tsaye mu fara daga mataki na farko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan amana na, barkanku da zuwa gidan ilimi, gida mai albarka. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga tsarin kamar da na mana alƙawari. Zan nuna mana yadda za mu ɗauko application na China, sannan zan nuna mana yadda za mu yi aiki da shi, sannan kuma na ce zan nuna mana yadda ake faceless content insha Allahu. Su ku sha hurumin ku. Abin da ke buƙata kai al'ada ta shine, idan yau shine farkon zuwan ka wannan gida nawa, gida mai albarka, ka yi haƙuri ka danna min subscribing, sannan ka danna min alamar ƙawa, domin ta nan ne zaka dinga samun bidiyoyi na da zaran na ɗora. Kar ku manta, naku har kullun amanar ku Sani YSK. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin inda zan nuna muku shi kuma da inda zan ɗauko muku wannan al'amari ɗin nan. So yanzu dai bari in shiga cikin nuna muku shi wannan application. Baka isa ka same shi a nan Najeriya ba sai kana China. So amma Allah cikin ikonsa da hikimomi da dabarori muka je muka samo wannan application ɗin ta wata hanya daban. Yawwa, ka ga ka shiga Play Store ba za ka same shi ba, amma ta ina za ka sami wannan application ɗin? Ga ta inda za ka same shi. Ƙarshen inda ake faceless content kenan ba tare da ka sha wahala ba, ba dola ba ce, ba dola ba ne. Kar ku manta, yanzu kawai za mu shiga cikin Chrome ɗinmu haka. Ba mun shiga cikin Chrome ɗinmu, zan ajiye mana, kai ma zan ajiye maka link ɗin a cikin description ɗinka. Yawwa, kun gani? Yawwa, kun ga sunan application. Amma yanzu bari in koma farko dai saboda mutane su ga yadda na yi na shigo gurin nan. Yawwa, saboda ka san wani ba zai iya gane yadda kai ka shigo gurin ba. So kaga za ka zo ka taɓa wannan gurin inda ake taɓa wajen ɗan dai duk dai abin da za ka yi downloading nashi. Sunan application ɗin Dobuwa, Doubuo, Dabuwa. Kun kalle shi? Sunan application da wani yare ne fa, wani yaren kamar yaren China ne fa. Gashi nan, wannan shine application ne Dobuwa, kun gani? So amma kai zan ajiye maka link ɗin daidai kawai, bari baka wahala ba. Yawwa, zan ajiye muku link ɗin da ku in kun je kawai ba zai baku wahalan da mu muka sha wajen nemo shi ɗin nan ba gaskiya. Zan ajiye muku shi kawai, zan ajiye muku link ɗin a cikin description ɗina insha Allah. So kar ku manta, idan kuka shiga zai nuna muku haka. Link ɗin zai nuna muku haka, haka zai nuna maka. In nuna maka haka, kai naka downloading zai nuna maka. Ni yanzu haka installing ni na open ne kawai nuna min, amma kai downloading zai nuna maka. Wannan na nuna maka farko inda zaka fara samun application ɗin tukunna. Zaka shiga cikin Play Store, afwan, zaka shiga cikin Chrome browser ɗin ko kuma kowace kalar browser ce. Zaka ajiye wannan link ɗin da zan ɗora a kan description ɗin nan nawa. Za gan shi, wannan shine, za gan shi, gashi nan, bari in ajiye muku shi a nan tsakiyar nan. Wannan shi zaka je ka rubuta shi a nan gurin, ko kuma ka lura da kyau, Douba, abin da zaka rubuta kenan, o.com, kawai sai ka tura. Idan zai baka wahala kuma, zan ajiye maka link ɗin direct inda zai kawo ka nan gurin kawai. Da ka zo nan gurin sai ka zo ka taɓa nan gurin. Kai naka zai tafi downloading ne. In yayi downloading zai ɗan jira lokaci sai ya gama sauka saboda yana ɗan nauyi. So idan ya zo ni nan gurin, yanzu bari in taɓa shi, zai na open ne kawai. Za mu tafi cikin application domin mu fara aikin, kada ya ci mana lokaci. So saboda ya amana sun cewa bidiyoyi na yana yin tsayi. Ɗan amana, bidiyo na ba tsayi yake ba, bidiyo na cikakken bayani ne kawai yake. So alhamdulillah, yanzu mun tafi kai tsaye. Yanzu zai kai ni kai tsaye cikin application ɗin ne. Yawwa, ko da ka taɓa ganin irin wannan, naka ba irin wannan ba ne. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Yanzu na shigo cikin application kai tsaye, kun gani? Na China ne daman na gaya muku fa, yaren China nan, da yaren China ake harka. So menene abin da nake so nuna mana? Yaya za mu yi aiki da shi? Application dai ya riga ya sauka. So yadda za mu yi aiki da shi shine, amma kai fa naka ba zai yi maka faka-faka kamar yadda ya yi min ɗin nan ba, saboda ni dama kun ga already ina da shi. So idan kai ka je za ka ɗan jira shi sai ya gama downloading, ka yi installing nashi. Kuma kar ku manta da ake installing nashi, gashi nan yadda ake installing ɗin shi. Bari in nuna muku saboda kar mu yi kwan gaba kwan baya. Kuma kamar da kuke gani nan, bari mu taɓa ɗan ɗigo guda ukun nan, sai mu je wajen downloading, in taɓa nuna muku inda ni ma lokacin kafin na kasance ina da shi, a inda na zo na yi downloading ɗinsa. Yawwa.
Zan nuna muku shi insha Allahu, in dai har ba suna gogewa ba ne. Yawwa, ɗan amana na. So ina ga suna goge record ɗin. Ina ga suna goge record ɗin. Nova AI. Kai, akwai abubuwa da yawa dai a duniyar nan za ka gani. Yawwa, ina ga sun goge record ɗin da na yi installing na wannan da na nuna muku shi. So amma dai ba matsala, kai zai nuna ma kuma za ka sauka da shi kamar yadda aka saba. Idan kuma ka ga akwai wata matsala ko tambaya, za ka iya kai min, insha Allahu zan nuna maka yadda tsarin yake. Kar ka manta da subscribing, ɗan amana na. To yanzu mun riga mun saukar da application, saura in nuna maka me. Nan na ce zan nuna maka yadda za ka saukar da shi, da yadda za ka yi aiki da shi, da yadda za ka yi faceless content. So kamar da an gaya muku cewa faceless content ya kasu kashi daban-daban. So amma ni wadda na yi ra'ayi zan koyar a yanzu, ka tsaya ka kalle shi. Amma ba wai shine iya ƙarshen faceless content ba, sun kasu kashi daban-daban. Sannan na gaya muku cewa akwai class namu za mu buɗe next time insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma lokacin da zan buɗe zan sanar. Mutum 10 zan ɗauka wadda zan koyar da su wannan harka ta tsawon sati ɗaya. Zan ɗauki mutum 10 zan koya musu wannan harka na tsawon sati ɗaya insha Allahu. To yawwa, to yanzu 'yan amana, bari mu tafi kuma wajen inda za mu yi aiki da shi. Yanzu already mun saukar da shi kenan. So ka lura a nan ƙasa akwai ɗan ɗige-ɗige, rubuce-rubuce, ba shirme ba ne. Kuma idan ka zo kai za ka yi rijista ne, da lambar waya ake rijista. Za ka saka lambar wayanka sai ka yi rijista da shi ne. Yanzu kar amma dai ba tare da ɓata lokaci, saboda rijistan zai iya ba wani wahala. So amma duk dai abin da ka ga zai baka wahala, kar ka manta ka zo comment ka yi mun tambaya a kansa. Ka zo comment ka yi mun tambaya a kai. Duk abin da matsalar da ya baka ko ka ba gane ba, ka zo comment ka yi min tambaya a kai. Yawwa. So sai ka zo ka nan gurin, sai ka taɓa wannan AI ɗin nan. Wani plus da yaren China YY ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi haka. Kar ku manta, zan taɓa shi haka, to sai mu ɗan tsaya. Allahu akbar, wai kai ka je kana nan faceless content kana ta shan wani wahala. Ga inda za ka zo ka samu faceless content kawai ƙarshe kawai a gurin nan ba tare da ka sha wata wahala ba. Don Allah ya ka gani. So wannan faceless content nan ce zan koyar na irin wannan kamar animal da wasu abubuwa dai. Shi dama ma'ana faceless content kai ne ba za ka fita a ciki ba kawai, amma za ka dinga yin bidiyo ba a san ma na waye ba ne, kuma bidiyon ka za su dinga zuwa viral sosai sosai insha Allahu. To abubuwa, saboda abubuwan mamaki ne za ka dinga yi masu kyau wadda kuma ana son gani a yanzu, Hausawa da Turawa kowa yanzu yana son ganin irin wannan abu. To yanzu gashi nan, bari mu ɗauki wannan dan ya burge ni haka. To yanzu kaga bari in taɓa shi haka kai tsaye. Yawwa, to alhamdulillah, yanzu kun ga wannan ba wai downloading ne za ka yi ba fa, a'a, kai ma za ka ƙirƙiri naka ne wanda ya ci uban wannan kyau. Sai ka zo ka wannan gurin, sai ka taɓa wannan gurin. Bayan ka zo ka taɓa gurin nan, me za ka yi yanzu? Kana da zaɓi guda biyu. Idan a nan gurin kake so ka yi aikinka kai tsaye, kun fahimta ko? Za ka iya zuwa ka zo ka tura wannan tick ɗin. So amma kafin ka tura tick ɗin nan, akwai wani abun da suke so guda ɗaya. Za ka iya ka je ka ɗauko hotonka, ya kasance hoton yaro, ba hotonka ba kai. Ka ɗauko hoton yaro idan kana da shi, da shi za ka yi aiki. Idan kuma baka da shi, za ka iya it's okay ka yi aiki da wannan ma kawai. To amma mu hikimar da muke zai kasance kana da hoton wani ƙaramin yaro daban wanda ba AI ne ya kawo shi ba. Saboda me? Saboda ka saɓa da na AI, ya kasance kullum kai bidiyon ka ya kasance kai fa naka ya kasance ba irin na AI ba ne. Naka ya kasance tsari ne na daban. Don yanzu shine duk wanda yake koyon AI, bidiyoyinsa baka isa ka gani ka ce AI ba ne. Eh, in ba ƙwararre ba ne. To yadda ake kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, tunda misali nake mana, idan dai kana so ka canza fuskan wannan yaro, a nan za ka ɗauka. Idan kuma kana son a nan ɗin ka ƙirƙiri irin nashi, sai ka zo ka taɓa wannan gurin haka kawai. A haka kawai, a haka. So amma kana da zaɓi, za ka iya zuwa ka zo ka gyara fa. Nan gurin ana gyarawa, akwai mutumina, akwai 50 second, akwai 10 second. To za ka zo ka taɓa nan gurin domin ka gani wa idonka. Ka gani 50 second ne, ka ga 10 second ne, aspiration naka gashi nan da za ka gyara shi. To ni amma tun na TikTok zan bar shi haka. Sai yanzu in taɓa nan gurin kawai kai tsaye haka. Bayan na taɓa nan gurin kai tsaye, to na gaya muku za ka iya ka canza fuskan wannan yaro. Idan kuma ka ga fuskan mata maka aka so ka bar shi haka kawai, ka zo ka taɓa nan gurin haka. Bayan ka taɓa nan gurin, ɗan tick gashi nan a ƙasan nan, yawwa. So yanzu na tura Seedance. To yanzu kun ga yana duba min tsari na.
出于肖像保护考虑2.0仅支持完成分身认证 的人像 生成视频。
So kar ku manta da wata hikima. A nan ɗin nan za ku iya yin wata dabara, kun fahimta ko? Sai ka zo ka ɗauki prompt ɗin. Ina prompt ɗin yake? Wannan shine prompt ɗin. Kun kalle shi nan? Ka gan shi nan?
Kawai za ka iya zuwa ka kwashe kayanka haka. Allahu akbar, mutumina. Ka gama samun faceless content kyauta a nan gidan Alfarma TV. Za ka dai ka dinga kwashewarka. So sai ka zo sai ka taɓa wannan gurin haka. Kun ga nan gurin? Sai ka zo ka yi haka. Ina za mu je? Za mu tafi Flow. Flow, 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 Flow. Ga nan Flow. Wannan shine Flow. Flow ana iya downloading shi a cikin Play Store. Akwai shi a App Store. Idan ka je ka rubuta Flow Beta, a nan za ka je ka downloading nashi. Ɗan amana na, sai mu shiga cikin Flow. Cikin Flow idan muka shiga kamar haka, nan gurin babu credit a nan. Bari in canja account mai credit. Bari in canja account da yake da credit domin me? Domin aikina ya zama daidai, daidai wa daida, ba tare da wani ya ƙwari wani ba. So already kamar da na gaya mana cewa kar ku manta na ɗauko wancan ko? Amma fa kar ku manta da yaren China ne. Yaren China, to me ya kamata na yi? Bari in je in mai da shi ya koma da yare Turanci. Da a ina zan mai da shi Turanci? Haba mutumina, ka riga ka iya ai. Kawai za mu zo ChatGPT ne. Wannan shine ChatGPT. Sai kawai in je masa ina so a mai da min ya koma kawai, ya koma da Turanci kawai. Kawai ma shi zai gane fa, shi fa ya riga ya gane. Kawai kai ne zaka ba kanka wata wahala amma baka sani ba. So kun gani? Okay, prompt ɗin a bani prompt. A bani prompt ɗinsa kawai. So kun gani? Kun ga prompt ɗin shi? Kawai ka ga ce masa kawai a bani prompt ɗinsa ko? So ya kuka gani? Kawai sai ka zo ka kwashi abunka, mutumina, Alhaji na. Alhaji, Alhaji, ka gode Allah. Alhaji, wallahi wannan kuɗi ake biyan mu, wallahi kuɗi ake biyan mu mu koyar da shi. Alhaji na, ka gode Allah. So Alhaji na, sai ka zo haka kawai, Alhaji. Sai ka zo ka yi copying ɗin kayanka, Alhaji. Alhaji, mun riga mun yi copying. Yanzu ka ga haka, me ya rage maka? Sai ka zo ka cikin Flow. Ku dinga lura da kyau. Ayyukan da nake fa ina aiki ne nan gurin, application guda uku nake na yi aiki da su fa nan. Na farko akwai na yaren China da na je na downloading. Kun ji ko? Na biyu na yi amfani da ChatGPT. Na uku akwai Flow. Wannan dukansu fa manyan ayyuka ne. Don haka ku dinga kula. So yanzu nan na ɗauko prompt. Kun fahimci abin da nake nufi dai ko? Gashi nan, saboda wani shi ka san zai ce baya gane abin da ake yi. A nan gurin na ɗauko prompt ɗin yaro suna kokuwa zai ɓalle wannan karas ɗin. Kun fahimta ko? Na ɗauki prompt ɗin, wannan shine prompt na kawai ChatGPT na ce bani prompt ɗin. Yanzu ya bani prompt ɗin, zan kai ina Flow domin na yi generating. A nan yana yin generating fa. Yanzu nan ina taɓa nan gurin, wannan gurin, kun ga haka? Ina taɓa shi haka. Ina taɓa nan. To nan zai iya ɗaukan avatar ɗina ne idan ina so. Yauwa, hotona da zan ba wannan yaron ya juya, domin ya ce nan dole sai da hotonka. So bayanin kenan. In kuma da kwai magana, za ka iya ka je ka yi a comment section, ka faɗi ra'ayinka da tsarikanka. Yanzu nan bari na generator muku bidiyon ku kalli yadda zai kasance ba tare da mun sha ƴar wata wahala ba kawai. So al'ada za ka iya saka hoton yaro. Na gaya maka in kana da hoton yaro za ka iya sakawa. In ba ka da shi kuma ma ba ruwanka da wani abu, kawai ka zo nan ka yi pasting. Amma abin da fi kyau ka yi ka haɗa hoton yaro, yauwa. Ko kuma za ka iya zuwa a nan ɗin ma ka cire hoton yaron. So ni ba zan yi amfani da hoto ba kawai. Haka zan yi aiki da shi. Na zo na bashi, zan tura masa a nan gurin haka kawai. To sai in zo in tura. Bayan na tura sai in ɗan tsaya ka ga yadda result ɗin zai kasance. Alhaji na, wannan faceless content kar ka yi wasa da shi. A yanzu idan ka ce wai bidiyoyin da za ka dinga ɗorawa a Facebook ko TikTok wai na bayani ne ko kuma, gaskiya ba inda za ka je. Yanzu abun da yake yayi, abun da yake zuwa viral, Hausawa da Turawa suke gani, shine bidiyo na nishaɗi, bidiyo mai ma'ana kawai. Ba wai ka zo ka dinga wani surutu, ka dinga ɗaukan hotonka kana ɗora waƙoƙi, kana ta aikin banza ba. Ka daina wannan. Ka nutsu, ka tsara wa rayuwarka tsari. Ka yi wa rayuwarka tsari, mutumina. Wannan idan ka bi a hankali, insha Allahu alheri ne. Da ni ma duk irin wancan wahalar na yi ta fa. Kawai dai mu ce masha Allahu. Amma da muka gane wannan tsarin, gaskiya alhamdulillah. Domin inda zan nuna muku yanayin irin bidiyon da nake cirewa, wallahi za ka gani yanzu wai in ga viewers 5,000 ma, 2,000, 1,000 ma, ni ba komi ba ne ma waje. Bana ma wani damuwa ma, saboda me? Na wuce gurin. Yauwa.
Kuma da irin wannan hikimomin. Yawwa, kun ga ma sun ba mu ma kalan namu daban, ba irin na wancan ba. Yawwa, kun gani? Gashi nan. Kun gani? Gashi nan. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani ko? To, wannan bidiyon yanzu shi Bature ya gama ganin wannan bidiyon, ya burge shi kenan. Yawwa, so idan mun ƙirƙiri bidiyon mu, ya za mu yi? Yanzu za mu zo wannan wajen ɗigo ukun nan, sai mu taɓa wannan ɗigo guda uku na saman nan, sai ka zo nan gurin ka taɓa downloading, sai ka taɓa downloading, sai ka gangaro nan gurin, sai ka taɓa nan. Yawwa, sai ka zo ka yi OK kawai, shikenan, ka riga ka gama. Yawwa, sai ka ɗan jira. Alhamdulillah, kun gani bidiyon mu ya riga already ya riga ya sauka akan wayar mu. Bidiyon mu ya riga ya sauka akan wayar mu. Sai ka je kawai ka, idan akwai wani gyara wanda kake so ka yi, ka ɗan rage sound ko kuma ka ƙara, sai ka je ka ɗora a Facebook ɗinka ko kuma a TikTok ko a YouTube ɗinka. Duk wata manhajar ka za ka iya ka je ka ɗora, baka da matsalar wai copyright ko wani matsala insha Allahu. Kar ku manta, a kowane lokaci ni ne naku Sani YSK. Channel ɗina na YouTube Alfarma TV, babu space, Alfarma TV kawai za ka rubuta, kar ka sa space a TV. Sannan a Facebook za ka yi searching ɗin Sani YSK. Sannan a TikTok za ka yi searching ɗin Sani YSK. Ni ne naku har kullum Sani YSK, mai son ku kuma mai son ci gaban al'umma. Na gode, na gode. Sai wani bidiyo na gaba insha Allahu. Kuma ina mana cewa akwai faceless content da za mu buɗe class namu insha Allahu a kuɗi ƙalilan nan gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Lokacin da zan buɗe wannan class ɗin insha Allahu zan sanar da kai. Don haka ka danna subscribe domin duk lokacin da na buɗe ka sani. Yawwa, na gode, na gode. Idan kana tambaya ka min a comment, insha Allahu zan duba maka in Allah. Na gode, na gode. Mu shiga sai wani bidiyo na gaba.